أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan da saduwa nan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da iko Allah muna yammacin Asabar 26 ga watan Zulqa'ada, 28 kai ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 17 ga watan 6 miladiya ta 2023. Karatunmu na littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, za mu tashi hadisi na 318 insha Allah. Imam Tirmizi yake cewa haddathana Wasil bin Abdul A'la al-Kufi, haddathana Muhammad bin Fudail an al-A'mash Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, Anas dan Malik Allah kara masa yadda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yud'a ila khubzi sha'iri. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan gayyace shi wani gida domin cin biredin sha'iri, wal halati sanika, da kuma kakire wadda saboda jimawa a jiya har ma ya canza ɗanɗanansa. Idan aka gayyaci manzo Allah domin ya je ci wannan kakidan da wannan gurasar, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ansa, fa yujib, manzo Allah sai ya ansa ya je. Walaqad kana dir'un indi, walaqad kana lahu dir'un inda yahudiyyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da wani silken sa da yake hannun wani bayahudi, fama wajada ma yafukkuwa hatta mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu abin da zai mayar wa wannan bayahudan abin da ya karɓa na bashin abinci a hannun bayahudan ba, bayahudan ya dawo masa da silkensa ba har ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ba da silkensa ne ma wani bayahude Abu Shaham lokacin da manzo Allah ya yi baki. Wata riwaya kuma tace yana so ya ciyar da iyalansa ne. Manzo Allah sai ɗauki silken shi ya ba wannan bayahudan cewa ga wannan silken nawa, ka bani sha'iri, za mu ji adadin yanzu, ka bani sha'iri, idan na samu abin da zan mayar ma na sha'irinka sai in karɓi wannan silkina da na baka. Wannan ruwayar daga Anas ɗan Malik tana da ruwayoyi da yawa da suka zo wajen fito da ta filla-filla da abin da ya faru manzo Allah ya karɓi wannan abincin, da kuma mai yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da jinginar silkensa ma Bayahudi. Malamai suka ce hikimar a nan saboda Annabi ya nuna mana cewa halali ne a yi mu'amala tsakanin musulmi da wadda ba musulmi ba, halali ne. Sannan idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai dinga karɓan ababan a wajen sahabbai mawadata, in manzo Allah ya dawo musu da shi ba lallai su daga karɓa ba, yau da gobe kuma akwai gajiya, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓa wajen sahabbai mawadata ba. Akwai wata riwaya daga Anas, shi wannan rawin da ke wannan hadisin, riwaya shi na cikin Sahih Bukhari, shi na hadisi na 2508. Anas Allah ya kara masa yadda yake cewa laqad rahana Nabi sallallahu alaihi wasallam dirahu bi sha'irin. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da silkensa domin a bashi sha'irin da zai ciyar da iyalansa. Wa mashaitu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam bi khubzi sha'irin, ya ce kuma mun tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam domin gayyata da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci Biredi na sha'iri, wa ihalatin sanika, da kuma man kakide wadda ya canza ɗanɗano saboda da jimawa a ajiye. Yace manzo Allah ya ɗauke ni mun je dan mu ci wannan abin. Walaqad samituhu yaqul, Anas ya ce da kunni na na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ma asbaha li ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam illa sa'un wala amsa. Yace yau an wayi gari, inji Annabi, ya ce an wayi gari iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da wani abu face sa'i guda, wala amsa, hakan nan ba su yi yammaci ba face abin da suke shi da shi bai wuce sa'i guda ba. Wa innahum la tis'atu abiyatin, Annabi yake cewa kuma matan na faɗaiɗaiku har guda tara ne. Wasu malamai suka ce nan wa innahum la tis'atu abiyatin, suka ce idraji ne. Wasu malamai suka ce ruwa magana ce ta Anas Ibn Hajar, ya ce a ruwa magana ce ta wanda daga cikin rawin shi hadisin. Amma in ma muka ɗauki ruwayar maganan nan magana Anas ce, ba Anas yana nuna mana cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi yawa har guda tara, da har ma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wayi gari bai da, yakan wayi gari ba shi da abincin da yake da ya kai kaman sa'i guda da zai ciyar da su. Ba wai yana koke ne cewa matan manzala sun yi yawa gashi abinci ma yana karanci a gidan, ba haka ake nufi ba. Malamai suka ce ba wannan ce magana Anas ba, shine fahimtar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, Al-Qasam a cikin Irshadus Sari, Al-Hafiz a cikin Umdatul Qari, Hafiz Al-Aini, cewa yana magana ne ya gaya maka irin yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke haƙuri da yanayin rayuwa, yadda akan waye gari abin da yake gidan bai wuce sa'i guda ba daga safiya har yammaci. Wannan shine manufar faɗin adadin matan. Akwai riwayar Imam Ahmad tana cikin Musnad, juzu na 3 shafi na 102. Imam Nisa'i ma ya rawaito hadisi na 610, haka Ibn Majah hadisi na 2437. Anas ya sake cewa walaqad rahana dir'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da silkensa jingina bil Madinati, ya ba da wannan silken nashi ne bil Madina, a garin Madina, inda Yahudiyin manzo Allah ya ba wani ba Yahudi ne silkensa jingina dan ya ba shi abin da zai ciyar da iyalansa. A wata riwaya daban daga shi Anas din, ita ma tana cikin Musnad, juzu na 3 shafi na 102. Anas yake cewa anna yahudiyan da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa ajabahu. Wani ba Yahudi sunan shi Abu Shaham ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam cin abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa masa. In ka ɗauki wannan riwayar, shine maganar da ke cikin wannan Jami'i Tirmizi, kuma shine a cikin Shama'il, cewa akan kira Annabi sallallahu alaihi wasallam dan cin gurasa da man da ya canza ɗanɗano saboda jimawa, Annabi kuma sai ya amsa. Idan ka yi tambaya ka cewa yake kiran manzon Allah, a ruwayar da aka kawo sunan Bayahudi ya ba manzon Allah jingina, wannan riwayar ta Imam Ahmad ta fassara maka cewa Bayahude ne ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cin wannan gurasa da man, fa ajabahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa. Da ya zo gidan Bayahudan cin wannan gurasa da man, a nan ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wannan Bayahudan, kamar da wasu ruwayoyi malamai suka ce su iya nunawa, ya tambaye shi wannan a sha'irin, shi Bayahudan ya ba manzo Allah sha'irin, Annabi ya bashi wannan silken nashi. Akwai ruwayar Nana Aisha daban, ita ma tana Bukhari hadisi na 4467, tana ma Muslim hadisi na 1603. Aisha take cewa tuwfiya Annabi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya koma ga Allah, a lokacin silkensa yana wajen Bayahudi, ya ba da shi jingina bi 30, an bashi 30, kaman ka iya cewa 30 mai ya'ani, sai ta ce sa'an min sha'irin, an ba manzo Allah sa'i 30 na sha'iri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da silken shi jingina ma wani Bayahude, ya ba shi sa'i 30 na sha'iri. A ruwayar Muslim daga ita na Aisha sai take cewa ishtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min yahudiyyin ta'aman bi nasi'atin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayi wani abinci na sha'iri a wajen wani Bayahudi, amma kuɗin ba yanzu ba, sai daga ba idan na samu zan baka. Manzo Allah haka ya ga wannan Bayahudan. Fa adahu, sai wannan Bayahudan Ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abincin da manzo Allah ya nema. Annabi ko fa'atahu dir'an lahu rahnan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki silkensa da yake sawa ya fita yaki, manzo Allah sai ya ɗauka ya ba wannan bayahudan cewa ka riƙe jingina, wannan abincin bashi na ɗauka, daga baya zan biya ka, amma ga silke na ka riƙe, idan na dawo maka da abincin da na karɓa bashi to sai ka bani silke na. Kina kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa abinci ne a matsayin bashi, amma ya ba da silkensa jingina, daga baya zai mayar. Akwai riwayar Jami'i Tirmizi, hadisi na 1214, tana ma Ibn Majah, hadisi na 2239. Dan Abbas yake cewa tuwfiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wajiruhu marhunatun, silken manzon Allah a lokacin da ya rasu Annabi ya ba da ta jingina bi 20 sa'an min ta'amin, an bashi sa'i 20 ne na abinci, akhadahu li ahlihi, Annabi ya karɓi wannan abincin ne domin ya ciyar da iyalansa. A ruwayar Bukhari da Muslim muka ce Annabi ya karɓi sa'i 30. A ruwayar da ke cikin Tirmidhi da Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi sa'i 20 ne. Waccan ta ce 30, wannan ya ce 20. Akwai ta riwaya daban, ita ma tana cikin Jami'ar Tirmidhi, hadisi na 1215, Ibn Majah ma ya rawaito hadisi na 2437, haka na Nisa'i hadisi na 1624. Anas ya ce yake cewa wannan riwayar Aisha, wannan riwayar Dan Abbas, ga riwayar Anas yake cewa mashaitu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana mun tattaki na raka Annabi sallallahu alaihi wasallam bi khubzi sha'irin, an gayyace shi domin ya ci biredi da aka yi da sha'iri, wa ihalatin sanika, domin ya ci biredin sha'iri da kuma mai da ya canza ɗanɗano saboda jimawa a je, walaqad ruhina lahu dirqun indahu yahud inda yahudiyin. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da jinginar silkensa, dir'un inda yahudiyin, manzo Allah ya ba da jinginar silkensa ma wani ba Yahudi bi 20 sa'an min ta'amin, an ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sa'i 20 na abinci, wa akhadahu li ahlihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan abinci ne domin ya ciyar da iyalansa. Wa laqad samituhu zata yawmin yaqul, Anas ya ce wata rana da kunni na na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ma amsa fi ali Muhammadin, ya ce yau an yi yammaci iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sa'i tamrin wala sa habbin, iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da sa'i guda na dabino, ba su da sa'i guda na alkama. Gidan manzon Allah babu sa'i huɗu shine mudannabi huɗu shine sa'i ɗaya, kamar ka ce kwanan Zamfara. Gidan manzon Allah, gidan mata guda tara, babu abin da ya kai kwano ɗaya na abinci. Anas yake sai zama Annabi ya wayi gari babu sa'i guda na abinci a gidansa. Daga yamma haka aka ƙara wayar gari. Wa inna indahu yawma izin da tis'i niswatin, ya ce a lokacin kuma manzo Allah yana da latis aniswatin, manzo Allah yana da mata ɗaiɗaiku har guda tara, amma an wayi gari da safe babu abin da kai kwanan sha na abinci a gidansa, an yi yammaci babu abin da kai kwanan sha na abinci a gidansa, kuma a lokacin kar ka manta matan shi tara. Wannan riwayoyin mun samu riwayar Aisha, riwayar Dan Abbas, riwayar Anas. Mubarak Furi a cikin Tuhfatul Ahwazi, Sharh Sunan Tirmizi, mujallad na 3, shafi na 427, yake cewa riwayar Bukhari da Muslim ta zo da manzo Allah ya karɓi a sa'i 30 ne. A riwayar da ke cikin sunan kamar Jami'ar Tirmizi ta zo da riwayar manzo Allah ya karɓi sa'i 20. Sai ya ce to za mu iya hadawa, zai iya yiwuwa a karan farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi ba Yahudan ya bashi sa'i 20 ne. Da manzo Allah ya tafi da sa'i 20, daga baya sai ya ce to 20 din bai isa ba, ƙara mun 10. Sai zamanto rawin da ya rawaito 20 kamar Anas, kamar Dan Abbas, labarin 20 suka samu. Ita Aisha da yake ita ai yar gida ce, matar manzon Allah ce, ita ga ciyar, sai ta rawaito guda 30 da manzon Allah ya karɓa a ƙarshe. Allah ya sa mun gane. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, juzu na 5, shafi 202, yake cewa zai iya yiwuwa kuma ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi adadin Abincin da ya kai sa'i 25, 26, 27. Zai ya karɓi wannan adadin, ko ya karɓi adadin da ya kai 25 ko 24 ko 26. Da haka wani rawi idan ya zo sai rounding up, sai ya ce ya karɓi 30. Wani rawi ya sai rounding down, ya karɓi 20. To ya ce shine wannan abin da ya faru. Allah ya sa an fahimce ni. Akwai wata ruwaya da ke cikin Musnad Shafi'i, hadisi 570, Al-Baihaqi ya rawaito cikin Al-Kubra, mujallad na 6, shafi na 37. Ja'far ibn Muhammad ya rawaito daga babansa, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam rahana dir'an lahu inda Abi Shahm. Wannan shine sunan Bayahudan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da jinginan silkensa ma wani Bayahudi mai suna Abu Shahm al-Yahudi. Wannan mutumin Bayahudi ne, rajulun min Bani Zafar, mutum ne dan kabilar Bani Zafar, fi sha'irin. Abin da ya sa manzo Allah ya ba da silkensa, ya karɓi sha'iri ne zai yi amfani da shi wajen ciyar da iyalansa. Akwai ruwayar Ibn Hibban, hadisi na 5907. Anas ya ce anna qimata ta'ami kanat dinaran. Yace kimar abincin da manzo Allah ya karɓa sa'i 30 din ko sa'i 20 din, gaba ɗaya da aka yi kimar kuɗin abincin dinari ɗaya ne kawai. Kwandala ɗaya ce kuɗin gaba ɗaya, kuɗin abincin kwandala ɗaya ne. Wannan zai nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a wasu lokuta akan ɗan samu ƙarancin abin hannu tare da shi, ba kowane lokaci ba. Amma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam in a ce yana da shi, manzo Allah ba zai karɓi ba zai bayar silken shi jingina ba ya karɓi abincin da bai wuce dinari guda ba a hannun Bayahudi. Akwai ruwayar Imam Ahmad, tana juzu na 3, shafin 102, daga Shaiban yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu abin da zai biya wannan bashin ba har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Wannan hadisin malamai suka ce yana da fawaid masu yawan gaske. Fa'ida ta farko shine ya halatta ka yi mu'amala da kafirai, ka yi mu'amala da Ahlul kitabi a abin da shari'a bata haramta ba. Yanzu kaga wannan mu'amala ce ta ba na aro zan miyar maka, ga jingina, shari'a bata haramta ba. Amma dukkan wata mu'amala da shari'a ta haramta tsakaninka da kafirai, to ba yadda kai ba. Abu na biyu kuma shine duk mutumin da aqidarsa misali ko abin da ya kudure a ransa bai da kyau. Yanzu kaga dai ai ba Yahude cewa yake Uzair dan Allah ne, ko qalatul yahudu Uzairu ibnullah, cewa suke Uzair dan Allah ne. Wannan ne kudirinsa a zuciyarsa, amma hakan shari'a bata hana mu yin mu'amala da su ba a abin da ya shafi harkokin duniya. Babu ruwanka da abin da yake cikin zuciyarsa, lakum dinukum waliya din. Wannan mu'amala ce ta siya da siyarwa, mu'amala ce ta bashi, mu'amala ce ta aro, wannan layinsa daban, bai shafi addini na ba, bai shafi addini ka, tunda shi abin karan kansa wadda muka yi mu'amala akai din halattacce ne, to shikenan. Amma idan abin karan kanshi haramtacce ne, to yanzu haramun ne mai wannan mu'amalar. Allah ya sa mu fahimta. Abu na uku, malamai suka ce ya halatta ka yi mu'amala da mutumin da mafi yawan dukiyarsa ma haram ne, ka yi mu'amala ta transaction da shi in dai akwai wata harka da yake ta halal. Galibi kuɗaɗen Yahudawa, in ma kuɗin karnuka, in ma kuɗin aladu, in ma kuɗin giya, in ma su dai harkar su, in ma kuɗin riba, duk galibi harkokinsu kawai harkar riba ce da harkokin haramce-haramcen ababai. Shi yasa kake ganin a da kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam Larabawa ba su gane ba. Yahudawa sai su haɗa Larabawa ƙabilu guda biyu faɗa. Idan suka haɗa wayannan ƙabilun guda biyu faɗa, sai su zo su gaya wannan ƙabilar cewa idan makamanku sun ƙare, muna da ba da hayan makami. Sai su samu wancan ma su ce muna ba da hayan makami. Sai su dinga ba ku hayan makami tun kuna iya biyan kuɗin haya har za ku zo kuɗinku ya ƙare ku gagara biya. Sai ce ba matsala, kar ku damu, za mu ba ku hayan bashi. Sai a ci gaba da ba ku bashi ana lissafi, amma wata kaza za ku biya mu. Daga watan yayi ba ku samu kun biya ba, na kuma interest kuma sai ya shigo, riba ya shigo. Sun haɗa ku faɗa, ku kun kashe junanku, kuma sannan sun samu kuɗi a jikinku. Daga baya sai su zamanto muku NGO, sai zo suna dan baku dan tallafi, a dan baku abinci, a dan baku kaza. Kuna yaƙin fa, kun gama yaƙin sai su dan farfadar da ku da wani dan abinci da dan wani abin da zai dan sustain life ku. Suna haka ne saboda idan yaƙin gaba ya zo ƙara ɗaukan makamai a wajen su haya. Wannan duk plan ne na Duk wannan abin da suka ba ku a cikin ribar abin da suka samu na makamai da suka siyar muku ne. Allah ya sa mu fahimta. Wannan tun zamanin da haka suke kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na huɗu, yana halatta a musulunci a yi cinikayyar kayan yaƙi kuma a ba da aron kayan yaƙi. Tunda ya halatta a ba da jinginar kayan yaƙi, to ya halatta sai da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya ba da jinginar silkensa ma Bayahudi. Abu na biyar, malamai suka ce thubutu amlaki ahli dhimmati fi aidihim wa jawazi shira'i bi thaman al-mu'ajjal. Ya halatta ya zama ahli zimma kenan kafiran da aka yi yarjejeniyar zaman lafiya da su, ya halatta a tabbatar da mallakar abu da suka mallaka da yake hannunsu. Wannan mallakar su ne. Ba zai a ce idan kai musulmi akwai yadda ba musulmi a garinku ka ce duk abin da suka mallaka akwai dare ɗaya kun yi tsallan baɗaki kun ƙwace naku ne, ba a yarda ba. Dukiyar ce Ubangiji ya tsaga ya ba su, tasu ce kai ma taka daban ai. Da haka yana nan a hannunsu. Kuma sannan yana halatta a yi cinikayya da su, cinikayyar bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, na kawo riwaya, manzo Allah ya karɓa ne bashi, daga baya sai manzo Allah ya ba da silken shi, ya ce idan ma kafin ya kawo kuɗin ga silken shi a riƙe a matsayin jingina. Abu na shida, malamai suka ce ya halatta ya zama musamman a lokutan da ake yaƙe-yaƙe, to ya halatta musulmi ya zama yana da abin da zai iya kare kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga lokacin ana cikin harkar yaƙe-yaƙe ne, an yi Badar, Uhud, Hunain, wane ne, manzo Allah sai zama yana da silkensa, saboda koda yaƙi zai taso to yana da wa'idu lahum masata'atum min quwwa wa min ribadil khayl. Da haka manzo Allah sai zaman to yana da silken shi da ya ajiye, saboda in yaƙi zai taso da kafiran garin Makka ko da kafiran kewaye, to manzo Allah yana da ababen da zai amfani da shi wajen kare kansa. Malamai suka ce wannan bai nuna cewa baka da tawakkali. A annabi yana sa silke, babu wanda ya kai manzo Allah tawakkali, amma idan zai je yaƙi yana saka silke a jikinsa, kamar ka ce bulletproof, kafin ya fita filin yaƙi. Abu na bakwai, wannan hadisi yana nuna mana irin yadda manzon Allah yake da tawalu'u, kankan da kai, kuma da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da taka tsantsan da abin da ya shafi harkar duniya. A wannan lokacin da manzon Allah aka waye gari a gidan shi, abin da yake gidan bai wuce gwargwadon sa'i guda na abinci ba. In annabi sallallahu alaihi wasallam da yana so zai roki Allah a maida masa dutsen Uhud ya koma gwal ai, amma annabi bai yi ba. So da nuna mana cewa in shi yanzu zai roki Allah a take a maida masa Uhud ta koma gwal, to mu yanzu da za mu zo a baya shinkafa ta koma ₦1,100, me wa za mu roƙa ya maida mana dutsen Uhud gwal? Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mana idan matsala ta taso ga way out, ga hanyoyin da za mu iya bi. Idan bayan da shi sai in ce wane a ramin kuɗi in siya, a wani a ramin shinkafar ka, in Allah da na noma ta zan baka, a wani a ramin kaza, ga jingina. Manzo Allah sai ya nuna mana hanyar da idan ba ka da shi zaka samu abu da zaka ci. So in shi zai roƙa a maida masa dutse kuma gwal, to kai kuma ina kake da wannan karamar? Abu na takwas, wannan yake nuna maka irin kyautar manzon Allah da karamcinsa. Annabi fa ka duba yadda gidan shi yake wayan gari, amma a wannan lokacin in a ce yanzu yana zaune a bayan ya je ya aro wannan abincin ya kawo gidan shi zai ciyar da iyalansa, in yanzu wani mabukaci zai zo, to annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa a ɗebo abincin gidan nashi a ba wannan mabukacin. Irin kyautar da manzon Allah yake ba kakkautawa shi yake sa galibi zaka samu wani lokaci a hannunsa babu, ba wai bayi da shi ba ne, kyautar ce ta zama da yawa. Abu na tara, wanda yake nuna maka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri da yanayin babu da ya fuskanta a rayuwarsa. Sannan kuma manzala yana rayuwa da ɗan abin da ya gani a hannunsa, baya renawa, ɗan abin da ya gani a hannunsa da shi zai rayu. Sannan manzala ya koya mana neman mafita idan matsala ta taso. Shine zaka na ganin ganganci na mutanen mu yanzu. Mutum sai ya zama bayi da sana'a, yana zaune a gida, idan mace ce mai gida ba abinci sai ce to ya kike so in yi, ya take so yayi, shi ba ya sana'a ko ba inda zai je nema.
Shi ba zai wani aiki da zai iya ba, ba zai iya zuwa ya ci bashi ba, ba zai je ya ba da jingina wani abin shekaru abinci ba, sai ya ce wai su kawai su zauna haka. To me za mu ci? Sai ya ce babu. Haka zai rayu, haka zai zauna yana kallon suna kallon shi. Allah karfa mana asiri. Abu na 10 wanda yake nuna maka su kuma matan manzon Allah su ma ba bar su a baya ba. Duk abin da ya shafi mai gida to ya shafi matan gidan. Aka ce matan lokacin su tara, dukka gidan matan, dukka a gidan mata taran babu abincin da ya kai sa'i guda. Kaga kenan matan su ma sun yi haƙuri. Da haka haka ake so mace ta zama, idan mijinta yana da shi ai ita za ta fi kowa mora. Haka ya kamata idan lokacin da bayi da shi kuma sai ta yi haƙuri. In ya zama yana da shi za ta zauna da shi, bayi da shi za ta tafi, za ta gudu, ai ta zama ɓarauniya ai. Haka ne? Muhammad Salihu Usaimin yake cewa wannan hadisin ya nuna mana halaccin karɓan jingina a lokacin da ake zaune a gari. Asali jingina ta zo ne idan za a yi ta, a yi ta a halin bulagu. Za ta da yancin bini ila ajalin musamman faktubu. Allah a wannan aya sai Allah yake magana akan idan kuna halin tafiya in za a ba da bashi a rubuta. Allah ya ce idan ba yadda za a yi a yi rubutu ko ba mai rubutu, Allah ya ce to farihanun maqbuda. Allah ya ce a ba da jingina wanda shi wanda zai ba da bashi zai karɓa ya riƙe, ta zama shaidan cewa tabbas daga ni sai kai na baka bashi dan ga abin kama a hannuna. Asali ayat ta zo ne tana magana akan jingina ana yin ta ne a halin bulaguro, amma kuma wannan hadisi yana mana cewa ana yin jingina a halin zaman gari ma. Sannan jingina ba ta tabbatuwa sai lokacin da aka samu abu guda uku. Abu na fari shine a samu mai ba da jinginan, a samu mai karɓan jinginan, a samu abin da za a ba da jinginan. Abu nawa? Uku ba? Ni da zan ba da jinginan, kai da za ka karɓi jinginar, abin da za a ba da jinginar. Ba zai yi ce na baka jingina ta me? In ce ta babu, ba ni bashin 10,000. An gane? Uthaymin yake cewa yana halatta ka ba da jinginan abu, a lokacin da ka ba da jinginan kuma ya zama kana moran abin matuƙar shi wanda kuka yi yarjejeniyan ya amince. Misali yanzu ka je ka karɓi bashin mutum miliyan 2, sai ce maka gaskiya wani na baka bashin nan amma ka bani dan wani abin da zai riƙe wanda in kuɗi na bai fita ba zan sayar in cire kuɗi na. Sai ka ɗauko takaddun gidanka sai ka bashi, amma kana cikin gidan. Sai ka ɗauko makullin motarka sai ka bashi, amma kana hawan motar. Ko takaddun mota to, ka ɗauko takaddun mota ka bashi, amma kana hawa motar. Yace ya halatta. Kana ka ci gaba da zama a cikin jingina, amma akwai abin da baka isa ka rabu da gidan ba sai ka zo ta hannunsa. Shi kuma yana da abin da in kuɗin shi ya ƙi fita, wannan ne shi da cewa yana da dama ya siyar da gidan da kake ciki. An gane? Ali Sheikh.
Amma na motar ai motar zai iya salwanci kuma.
Idan kana hawa?
Eh.
Eh.
Idan yana hawan motar kuma kaka yana hannu.
Eh.
Komai zai iya faruwa da
To bari mu ci gaba da karatu baba, za ka samu ansar ka. Na?
Zai samu access.
Eh to bari mu ci gaba da karatu. Me yiwa wala Allah an so sun su fito ko? Ali Sheikh a cikin Fiqhul Muyassar shafi na 236 yake cewa bai halatta a yi yarjejeniyan jingina tsakanin wanda zai bayar da wanda zai karɓa. Dolen dole sai ya zama abin da za a ba da jinginar da abin da za a karɓa jinginan sai ya zama shari'a ta yadda a yi transaction akan shi. Ba a yadda kenan ka zo ka ba da jinginar waƙafi ka ce ka ba da shi jingina ba, ba a yarda ba. Yanzu misali masallacin na wanda ya gina waƙafi ya gina shi, to ba a yadda yanzu idan zai ba da jingina sai ce ya ba da takaddun masallacin nan jingina ba, ba a yarda ba, don waƙafi ne. Lokacin da ka gina masallaci automatically ya koma na Allah. An gane? Hakan nan ba a yadda ka ba da jinginan abin da shari'a ba ta yadda a yi cinikayyarsa ba, kaman karnuka. Ba a cinikin kare. Ka ce to wani ga wannan karen nawa sunan shi commando.
Ƙwararren kare ne, ka riƙe shi a matsayin jingina ka bani 10,000. Ba a yadda ba, cinikayyar kare ba a yadda ba. To duk abin da za a yi, za a ba da, sai abin da shari'a ta yadda a yi cinikayyarsa na siya da siyarwa, sai shari'a ta yadda. Ba zai yi ka ba da crate ɗin giya ba, ba zai yi ba. A sannan abu na gaba, Ali shi cewa ba zai yiwu ka ba da jinginar abin da kai ma baka mallake shi ba. Ba yarda ba. Wannan motar ta babana ce, sai na zo na ce Isiyaku ya bani bashin miliyan 1. Sai ya ce to gaskiya ka san yau da gobe sai Allah, muna ba mutane bashi ba sa biya. Me za ka bani ta yadda idan kuɗina bai fita ba zan siya da shi in cire kuɗina? In ci abu mai sauƙi. Sai na ɗauko takardun motar babana sai na bashi. Jinginan nan ta yi? Ya zo ne ya kama iska. Eh, saboda ai abin da na bayar ɗin ba mallaka ta ba ne. Kuma sannan malamai suka ce shi wanda zai bayar da jinginan sai ya zama ja'izu tasarruf, shi ɗin sai ya kai yayi transaction. Sai yanzu yaro ƙarami da bai balaga ba yana da dukiyar tashi ce, baban shi ya mutu ya bar masa gado. Sai ya ce wani ina so ka bani aron 200,000. Me za ka yi? Sai ya ce ina so in siya kaza ne, ina so in yi kaza ne. To yaro yanzu kai me za ka bani riƙe in baka bani kuɗi na ba, ga ka dama ƙarami, baka bani kuɗi na ban cire kuɗi na. Sai ya ce ba matsala. Ka san wannan filin babana ne mutu ya bar mun ba? Eh. Ka san raba gado nawa ne? Eh. Zan ɗauko takardar in baka. Shi wannan yaron laisa jaizu tasarruf, shari'a ba ta dai transaction ba. An gane? Yawwa, saboda so ake kafin yaro fara tasarrufi kan dukiyarsa sai ya balaga. An gane? Yawwa. Hatta idza balagun nikaha fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Allah ya ce har sai sun kai matakin balaga. Kun ga alama sun fahimci me rayuwa, sun san wannan, sun san wancan. Anan sai a ba su dama su yi tasarrufi kan dukiyarsu. Sannan Ali shi yake cewa kuma sharadi na gaba, dole ne a san abin da za a ba da jinginar, a san adadin sa. Shi yasa manzo Allah a nan sa'i nawa ya karɓa? 30 ko 20. Dole zaka ba da jingina a san adadin abu. In abin da ake awun kilo ne, a san kilo nawa. In abin da ake awun sa shakaɗe shakaɗe ko wazani ko sa'i, a san adadin sa. Idan abin da ake kirgawa ne, a sani. Ba a yadda a shari'a ka ɗauko min dila gwanjo ka kawo min ka ce riƙe, ba ni miliyan 5 ga jingina. Kun san me yasa malamai suka ce a san adadin sa? Zai iya yiwuwa ka bani in buɗe in taɓa. Zai iya yiwuwa daga inda ya siyo an ce masa pieces 100 ne, ashe pieces 90 ne. Bai kunce ya duba ba, da ya bani ban kunce na duba ba. To amma pieces nawa ne? A pieces 100 ne. Okay, to ba damuwa, ya sa a store aji. Lokan da ya zo ya ɗauka, yana zuwa bakin shago ya riga sai ga pieces 90. Waye ɓarawo? Na'am? Akwai magana wani waye ɓarawo? Malam, ka ce waye ɓarawo? Wanda aka bashi jingina. Dan ya haƙuri fahimci abin ɗaya ɗaya. Kai ka ce waye?
Shi mai kayan zai yi tunanin wanda ya ba wa jingina shi ne ɓarawo.
Excellent. Kai kuma ka ce waye? Waye ne gai a cikin? Jingina. Eh. Eh. Waye ne ce yanzu waye ɓarawon a cikin su? Yawwa, to an samu mutum biyu. Waye ya saba musu? Waye ya saba fahimtar su? Kai me kai ka saba? Yanzu a ganin ka waye za ka laɓa rawo? Kai kuma kace yanzu shi wani ya ce dukkan su kowa zai kalli kwa ɓarawo. Yanzu shi wanda ya karɓa zai ce wancan ne ya kawo masa short. Wanda kuma ya ce wannan ne ya cire ba? Yanzu in amma za mu yi adalci, in za mu yi adalci, waye za mu ci a ciki bayi da gaskiya? Baba ka ce? Wanda ya karɓa? Wanda ya karɓi. A ku yi haƙuri mana.
Wanda aka kamar kaya ka karɓi abunsa shi ne ɓarawo.
In na fahimce ka yanzu mai laifi shine wanda ya karɓi jingina, ba wanda ya kawo ba.
Da ya karɓi jingina.
Wanda ya kawo misali.
In mutum yana magana kuɗin ya haƙuri.
Misali na baka.
To.
Ka sai na karɓi kayanka ba.
Eh.
Kai baka irga ba sai ka aje.
Eh.
Ba kuma zo na karɓa.
Eh.
Kai ne ɓarawo.
Okay, zinne mai laifi. Kai ba.
Shi wanda ya ba da kayan shi ne mai laifi.
Na'am. Me hujjar ka?
Domin ai shi bai ƙirga, bai faɗa musu ga adadin kayan ba ya bayar.
Okay, ka dawo ganin baba. Kai ka saba? Dan to ya bar babba magana. 100. Haka ne, pieces 100.
Shi kuma ya karɓa bai ƙirga ba.
Na'am. Eh.
Da ya zo karɓa, shi kuma ya karɓi jinginan nashi.
Eh.
Time ya yi, ya zo ya biyo kuɗi, ya karɓa. Ya zo ya zuba, ya ƙirga.
Bai kai ba.
Bai kai ba.
Eh.
To shi wanda ya karɓan shi ne ke da Laifi, domin da aka ce mishi 100 da ya kamata ya ƙirga.
laifi. Eh, wato duk matsala fa mai sauƙi ce. A ƙa'idar musulunci, duk lokacin da ka kawo mutum abu, so ake kai da shi ku tabbatar da me a ciki. Lokacin da yanzu baba ka kawo min, ka ce min ga jingina zan ba da, zan baka, amma za ka bani miliyan 1. Abin da zan baka dole a irga. In yanzu na ɗauko rafa na 100,000 guda 10, sai in ce kowanne a irga. In tabbatar da me na baka, sai ka ce to kai ma naka a irga. A nan idan wani ya ce a, na ce a ba sai an irga ba. Ni mai karɓa, sai na ce ba sai an irga ba. Duk asara da ta taso ni zan biya. Idan kai mai kawowa ka ce ba sai an ƙirga ba, in ka zo ka samu short, asarar ka ce. An fahimce ni? To mu ci gaba. Ana so ya zama ya halatta a yi jingina, ya halatta ka ba da jinginar abin da ba naka ba, amma da sharaɗi guda ɗaya, idan mai abin ya maka izini. Eh, yanzu ina so zan ba da, zan karɓa shi. Sai na ce maka, "Baba, ina so ka bani bashin 100,000, akwai?" Sai ka ce, "Wallahi babu." Sai na ce, "To ba damuwa, bari in je in tambayi Alafasi." Sai ka ce, "To zo." Alafasi baya ba da bashi sai ya riƙe wani abu a hannunsa. Ga wayarka, sai ka ɗauko wayarka, ka cire masu manka, sai ka maida ƙaramar waya, sai ka bani, sai ka ce na bashi jingina. Yanzu wannan jinginar da na bayar, ni na ba da jingina ba kai ba, ya halatta a nan in ba da jingina abin da ba na ba inda yadda ka. Abu na gaba, ba a yadda ba wanda ba shi ya ba da jingina ba ya je ya karɓo jingina, sai idan an samu wani ƙarina da yake tabbatar da aika shi aka yi. Yanzu ba a yadda ba, ni na karɓa shi, ni na ba da jingina, kawai daga baya kawai sai Isiyaku ne zami sai je samu taki ya ce Malam ya ce wai wannan abin da ya baka na jinginar ga kuɗinka, ka bani abin da ya ba da jingina. Ba a yarda ba, ba a yarda ba, sai an samu wata ƙarina wadda za ta na ya halatta na bashi. Me yasa shari'a ta hana? Zai iya yiwuwa abin da aka ba da jingina ya fi da aka karɓa bashi yawa. In yanzu an ba da jingina abin miliyan 1, an ba da bashin 100,000, in yanzu ya ba da 100,000, ya karɓa abin nawa? Miliyan 1. To shi yasa sai ya ce to amma ɗan kira shawa ya ka haɗa da shi. A zamanin yanzu kenan. A da suna yin wani abu, wani cikin magabata idan zai karɓi jingina sai ya ce to zai iya yiwuwa ba ni zan zo ba, amma idan zan aiko wanda zan aiko, in ya zo gaban ka za a gan shi da takalmin shi a ka. Eh, ko zai sa takalmin shi a dantsansa nan. Kawai ina zuwa gaban ka, lafiya lafiya, na gajiya ba gajiya, wani ne ya aiko ni ba jingina, sai to ba laifi, Allah ya sa ya yake, a yana lafiya, ya kaso, alhamdulillah. Kawai sai in cire takalmina, sai in sa a dantse na, sai in ce shaida, sai ya irga, sai ya ɗauki kayan jingina ya bani, sai in ɗauki kuɗi ya bani. Eh, ko kuma ya ɗauki takalmin shi ya ɗaura a kai ya tsaya sani. A bai halatta idan aka baka jinginan abu ka amfana da shi, sai dai idan ya zamanto wannan abun kana ciyar da shi. Idan dabba ce kana ciyar da ita, to zaka hauta. Idan dabba ce da kake ciyar da ita, to zaka tatsi nono. Malaman zamani yanzu suka ce to ya za mu yi da idan aka baka mota jingina? Shin tana layin dabba idan ba a ciyar da ita ba?
Za ta mutu, da haka dole zan ciyar da ita, kenan ya halatta na haure ina ciyar da ita, ko kuma ya halatta na tatsi tunda ina ciyar da ita bace za ta mutu. Shin mota idan ba a zuba mata mai ba za ta samu matsala ko ba ta samu matsala ba? Idan ba hauta ba taya zai samu matsala ko bai samu matsala ba? Malamai suka tattauna akai. Wasu malamai suka ce abin da ya shafi abin hawa na yanzu ana duba lokaci ne. Akwai lokacin da idan abu ya kai yana ajiye, wala'alla zai iya samun damuwa. Suka ce to idan ka zuba masa mai dan saboda ka ɗan yi womin batir ko kuma ka ɗan zagaya taya kar samu matsala ko inji ya ɗan motsa, suka ce to yanzu a nan ya halatta ka hau daga nan ka ɗan tafi Kano duk kana ɗan motsa inji saboda
Wannan movable asset. Da yake movable asset ne.
Eh.
Bai halatta don ba abin da zai samu mota.
Eh, wato wasu malamai shi sa ya ce wasu malamai sun ce akwai adadin lokacin da mai yawa yanzu idan misali mota ta yi shekara, za ta yi shekara a aji, aka ce zan kawo abin amma sai bayan shekara ɗaya zan kawo kuɗin kan karɓi mota ta. Yanzu a bar mota ba ta yi shekara a aje cif ba womin inji ba, ba ɗan motsa taya ba. Ai
Ba abin da zai samu.
Tayar zai zama affected.
Eh.
Tayar zai zama affected.
Ta shine abin da ake faɗa. To yanzu idan za ka ɗan motsa don taya kada samu damuwa, to yanzu a nan ya halatta ka, to kaga tunda za ka hau don ka kula masa da lafiyar tayarsa, to sai ka ɗan zuba mai.
Ai ba sai ka ba abin da zai samu, sai ka ciccire
Tayoyin sai a yi hangin mota.
Ka ajiye.
Inji ba.
Inji ma ba abin da zai Ko shekara 2.
Shekara ɗaya. Hadisi na gaba. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان عن الربيع ابن السبيح عن يزيد بن أبان عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس yake cewa hajja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala rahali rathin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aikin hajjin sa akan wani abin hawa, da wannan abin hawan tsoho ne, abin nan mai tsohuwar shimfiɗa ne, abin hawa mai tsohuwar shimfiɗa a kansa, wa alaihi qatifatun. To sai aka samo wani yadi aka shimfiɗa akan wannan tsohon sirdin nashi. Shimfiɗar da take kan sirdin abin hawan, tsohon sirdin abin hawan, la tusawi arba'ata darahim, bata wuce gwargwadon dirhami 4 ba, kamar ka ce naira 4, kwandala 4. Fa qala annabi sai ce Allahumma ij'alhu hajjan la riya'a fihi wala sum'a. Manzala sai ce Allah ka sanya wannan aikin hajjin nawa ya zamanto karabe a wajenka, wadda babu riya a cikinsa, kenan nuna mutane ina yi dan su, babu sum'a kuma babu jiyar da mutane na yi dan Allah, daga bayan zo ina jiyarwa. Allah ya ce ka sanya, manzala ya ce ka sanya aikin hajji na ya Allah ya zama irin wannan aikin hajjin. Wannan yake na maka hadarin riya. Annabin Allah fa zuciyar shi clean 100%, amma hakan ma yana roƙon Allah ya tsare masa aikinsa daga shedan ya samu wani kaso a ciki. Hadisi na gaba. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس بن مالك yake cewa lam yakun shakhsun ahabba ilaihim min rasulillah. Dukkan sahabbai babu wani mutumin da suka fi so a rayuwarsu irin manzon Allah. Mu ma haka ne wallahi. Eh, ɗin nan na san ba wani wanda yake son wani sama da san manzon Allah. Ko mutum ya daga hannu za mu ce ƙarya kake. Mu mun san ka fi son manzon Allah sama da kowa. Allah ya ƙara mana san shi. San shi ibada ne. Wato wani malami yake cewa idan kana so ka ga soyayya da tafi soyayya daɗi, shine san manzon Allah a cikin zuciyarka. Ita ce soyayyar da a cikin ta babu taɓewa, babu nadama, babu ɓacin rai. Duk wanda ka so shi a duniya ko shi waye, watan wata rana sai ka ji kana da wani susa a kansa. Za ga mutum yana neman mace su uku yake zuwa hira kullum, ya yi breakfast, ya yi lunch, ya yi dinner, hira guda uku. Amma wata ran sai ka samu an fito ana ba wa hammata iska shi da ta a tsakan layi. Haka ne? San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine san da a cikin sa babu wani abu na susa. Allah ka ƙara mana. To sahabbai babu wani mutumin da suke so irin annabi.
Wa kanu idza ra'ahu, idan suna zaune suka hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cewa, lam yaqumu, ba su tashi, lima ya'lamuna min karahatihi lidhalik, saboda sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son ana tashi masa, baya so. Duk da kuma in za a tashi masa ya cancanta a tashi masa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ganin wani sahabi ya zo, sai ya ce mutanen kabilarsa, "Umuri sayyidikum." Manzo Allah ya ce ku tashi ma shugaban ku, shine Sa'ad ibn Mu'az, sai shugaban Aus. Manzo Allah ya ce ku tashi ma shugaban ku. Amma shi manzo Allah bai yarda a tashi dan taransa, baya so. Me yasa? So da tawali'unsa da kankan da kai. In ya zo ya samu sahabbai sai ya mika musu hannu, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, ya samu waje kuma ya zauna. Idan manzo Allah ya zo ji ana zazzaune, baya tsatsallakawa tsallaka ya ce sai ya zo nan gaba, annabi baya yi. Duk inda annabi kawai ya shigo ya samu waje, nan yake zama. To kuma sahabbai sa ta ka'ida, daga inda manzo Allah ya zauna to kuma nan ne zai kuma gaban majalisi. In yanzu annabi ya zauna a baya bakin ƙofa, to yanzu kowa sai ya juya, ya ji majalisin ya koma can ba nan ba. Amma baya irin tsatsallake tsatsallake ja sai ya zo nan, annabi sallallahu alaihi wasallam baya yi. Kamar na gi sallah 8:05 ba? To ina so na gama hadisin ne. حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا هم جميع بن عمر بن عبد الرحمن العجلي حدثني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة. عبد الرحمن العجلي yake cewa wani mutumi cikin kabilar Banu Tamim ya bashi labari, yana daga cikin ƴaƴan Abi Hala. Abi Hala shine mijin Nana Khadija. Abin nan an gane? Shi yasa ake cewa abin nan Nana Khadijatu bintu abin nan Abi Hala. To yana shi wannan mutum daga cikin zauji Khadija, mijin Nana Khadija. Wala da Abi Hala dan Abi Hala, Abi Hala din shine mijin Nana Khadija. An fahimce ni? Yukanna Aba Abdullah, ana masa kunya da Abu Abdullah. Shi yasa wasu malamai suka ce ta auri mazaje ɗaya, biyu, manzalla ne aure ta na uku. Da farko suka ce ta auri wani mutumi, ya ta haifa masa 'ya'ya guda biyu a jahiliya, ta haifa mishi maza guda biyu, sunan shi Hind da kuma Wahala, shine Abu Hala mijinta na farko din kenan. Sannan sai rasu, sai Atik bin Khalid al-Makhzumi ya aure ta, sai ta haifa masa Abdullahi da kuma mace guda ɗaya. Wasu malamai suka ce a bayan nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. An ibn li Abi Hala, shi wannan mutum yake cewa ya samu labari daga dan Abi Hala, kenan dan mijin na Khadija. An fahimta? A jahiliya kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Al-Hasan ibn Ali, shi kuma ya ce ya samu labari daga Al-Hasan ibn Ali, Hasan jikan manzon Allah kenan ba. Kala ya ce sa'altu khali, na tambayi kawuna Hind bin Abi Hala, shine Hindu dan Abi Hala, wa kana wasafan. Kaga ai Al-Hasan ibn Ali dan Abi Hala ai kawunsa ne, saboda Nana Khadija ita ta haifo Fatima, Fatima ta haifo Al-Hasan. Kaga kenan ƴaƴan Abi Hala ai abin nan yana matsayin kawu ne a wajen shi Al-Hasan ibn Ali. To shine yake cewa kana wasafan, shi wannan mutumin ya kasance ƙwararre ne wajen iya siffanta mutum. An hilyatin nabi, ya ce ba ni labari game da ababen burgewa da ababen ado na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ana ashtahi an yasifa li minha shay. Al-Hasan yake cewa ina so wannan mutumin ya sifanta mun wasu ababai na sifofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda Al-Hasan ibn Ali da Al-Husayn ibn Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yara suna yara ƙanana. To shi yasa suke so su samu wani wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta musu manzon Allah. Shi ma wannan malamai suka ce yana yaro ne ya ga manzon Allah, kaman ganin sai na Ali yake masa ne. A yara ne kadai da matan manzon Allah su ne suke ba da sifar manzon Allah sosai sama da kowa. Dan su kallon annabin da suke baya musu kwarje da yake babba kwarjini. Ke yasa ga ganin galibi sifar manzon Allah daga Nana Aisha, Anas dan Malik, Ali bin Abi Talib, duk a nan galibi ake kwarkwar. To shi wannan na ciki. To shine yake cewa faqala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fakhman mufakhaman. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a karan kansa yana mai girmama kansa ne, kenan aziman fi nafsihi, a karan kanshi mutum ne mai daraja. Shi manzon Allah a karan kansa mutum ne mai daraja, sannan kuma mufakhaman, mutum ne wanda sahabbai kuma suna girmama shi, halittu gaba ɗaya suna girmama shi.
Babu wani mutumi wanda ya isa ya ce gashi ga manzon Allah amma ba zai ga kwarji da girman manzon Allah ba. Ya tala'ala wajhuhu, fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana haskakawa, tala'alu qamari lailatul badri, ya ce irin yadda ka san haskakawar wata a daren 14. Me yasa aka ce daren 14? Saboda shine lokacin da wata ya fi yin haske a sama. Fa zakar alhadith bi tulihi, sai ambaci hadisin dogo, mun karanta sha baya, shine hadisi na 7. Qal Hasan, Al-Hasan yake cewa fakatamtu ala Husayn zamanan. Hassan wan Husaini tsakanin shekara ɗaya. An gane ai. Yace sai na ɓoye wa ƙanina Husaini. Thumma haddathtuhu fa wajadtuhu qad sabaqani ilai. Yace wata rana sai na ɗauko mashi labari. Yace ya Husaini, wai ka san sifar ya kakanmu yake kuwa? Sai ya ce kware ma kuwa. Yace ya yake to ga ya mu inji. Yace sai na ji Husaini ya fara bani bayani. Yace sai na ga ashe ni ya raga ni ma sanin ma sifar manzo Allah, kafani ga kafin na yi tambaya ashe shi ya ma ji ya ma yi tambayar. Fasa'alahu amma sa'altu anhu. Yace sai na tambaye shi game da abin da tambayi shi wancan dan Abi Hala din. Wajadtuhu qad sa'ala abahu an madkhilihi wa an makhrajihi. Yace sai ya ce ai sai na tarar da shi Al-Hussein din ya tambayi babansa. Baban Al-Hussein shine waye? Ali bin Abi Talib ba? Yace ashe ni Hussein ni na je na tambayan wani daban, ashe ni kanina ya ma tambayi babanmu Ali bin Abi Talib kenan ba? Saboda shi ma ya kalli manzo Allah sai tunda annabi ya saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shi sai na Ali ya girma kuma yana yaro kai da ya samu damar ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sosai. Ya ga yake cewa sai na tambaye shi, sai ya ce ai ya tambayi babanmu Aliyu game da shigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida da kuma fitarsa daga gida, yaya manzo Allah yake. Wa shaklihi, na tambaye sa yaya yanayin annabi sallallahu alaihi wasallam yake a jikinsa, falam yada'a minhu shay. Yace sai zamanto ashe babanmu Ali bin Abi Talib ya sifanta Hussein ibn Ali siffar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tasbi bar komai ba. Qala Hussein, Hussein ya ce fa sa'altu abi, sai yake ga Hassan cewa na tambayi babanmu Ali bin Abi Talib an dukuli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi babanmu yaya yanayin shigan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gida wajen iyalansa. Daga na aka faro, idan manzo Allah zai shiga gida wajen iyalansa yaya yake? Faqala Ali bin Abi sai yake cewa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza awa ila manzilihi, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida wajen iyalansa, jazza'a dukulahu thalathata ajza'in, Annabi yana raba lokutan sa ne gida uku. Juz'an lillahi azza wa jal, ɓangare guda zai bar shi lokaci ɗaya cikin uku zai bar shi na Allah madaukakin sarki ne, babu abin da zai dinga yi illa bautar Allah da kuma tunani game da halittun Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Irin wayannan manzo Allah zai dinga tunawa kuma ya dinga bautar Allah. Wa juz'an li ahlihi, wani ɓangaren kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bari ne ma iyalansa, zai shiga cikin iyalansa ya zauna da su, a yi hira, a yi wasa, manzo Allah ya taya su aikace aikacen gida, dan miƙo min wannan, dan gyara min wannan. Manzo Allah zai ba da ɗaya bisa uku lokacinsa ma iyalansa. Har yanzu a cikin uku an samu kaso nawa? Biyu, saura ɗaya. Thumma juz'an li nafsihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar ɓangare ɗaya a cikin lokutansa guda uku makaran kansa dan yi abin da zai amfane shi a duniyarsa da kuma lahirarsa. Wani lokaci sai a ce maka annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo na ɗinke rigarsa, ya ɗinke takalminsa, ya ɗan gyara abinsa, ya kula da dabbobinsa. Irin wayannan baban manzo Allah yakan yi. Thumma jazza'a juz'ahu bainahu wa bainan nas. A nashi lokacin da ya raba gida uku ya bar ɗaya ma kansa, to ya sake raba shi kuma gida biyu, ɗaya ɓangaren nashi, ɗaya ɓangaren kuma ya bar wa mutane. An fahimce ni? Bayan ya raba gida uku, ɗaya na Allah, ɗaya na matansa, ɗaya nashi, to nashi ɗayan kuma ya ƙara raba shi gida biyu, sai ya bar wa mutane ɓangaren da rabin na lokacin da ya ware wa kansa ɗin. Sai yake cewa fa yaruddu zalika bil khassati ala al ammati. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zanto yana ba wa sahabbai mafiya daraja, mafiya falala, Dama su shigo su gana da shi, su tattauna da shi, kamar misali Khulafa'ur Rashidun, Sayyidina Abubakarin, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, yakan ba su dama su shigo su gana da shi, da saboda a nan yake ba su saƙonni da za su dinga gaya mutane, sannan kuma su ne wadda za su gaji khalifanci a bayansa, sai yake ba su lokuta na musamman akan gama garin mutane. Wala yaddakhiru anhum shay. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye wa'annan sahabban komai na nasiha da kuma shiriya. Shi yasa ake cewa khulafa'ur rashidun. Duk wani abu nasiha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu. Wa kana min siratihi fi juz'il umma, malace kuma ya kasance daga cikin yanayin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya shafi abin da ya bar wa al'ummarsa, itharu ahli al-fadl bi iznihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan fifita ma'abota falala da izininsa. Abinda malamai suka ce abin da ake nan shi taqdimu ahlul fadl hasaban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai duba a cikin mutane wa yafi falala ta ɓangaren dangantaka, wa yafi shiga musulunci da wuri, wa yafi nagarta, wa yafi kusa da shi. Manzo Allah sai ya ce to su shigo gida su zauna tare da shi, ya gaya musu saƙonni da yawa dan su fita su gaya mutane a waje. Shine a nan da yake cewa itharu ahlul fadl bi iznihi. Manzo Allah yana fifita masu falala, wannan izinin sa ne cewa ne in ka zo gida kawai ka shigo. Umar, in ka zo gida kawai ka shigo. Sayyidina Usman, in ka zo kawai ka shigo. Sayyidina Abubakar, in ka zo ka shigo. Manzo Allah ya ba da wannan damar, izinin sa ne su shigo a kowane lokaci dan ganawa da shi, saboda saƙon da yake ba su kuma suna gaya mutane. Allah ya sa an gane. Wa qasmuhu ala qadri fadlihim fi din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba abin da ya raba musu wa'annan mutanen gwargwadon falalarsu a addini. Kenan idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan addini ya fi falala, manzo Allah sai ya bashi lokaci sama da wannan. Inna akramakum indallahi atqakum. Shi yasa kake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi zama da Abubakarin, sannan Umar, sannan Usman, sannan Aliyu. Kowanne saboda falalarsa ta fita dan uwansa. Shi ne yake cewa wa qasmuhu ala qadri fadlihi fi din. Manzo Allah ya rarraba musu lokutan za su dinga shigowa suna ganawa da shi, da lokacin da yake ba su, da zaman su da shi, gwargwadon falalarsu a addini. Faminhum zu hajatin, dhul haja. Malai ce akwai kuma wasu malamai suka ce a nan a baya wa qasmu ala qadri fadlin fi din, manzo Allah ya raba musu lokaci ne gwargwadon falalarsu a addini. Wasu malamai suka ce maganar gaban nan atsafi ne akan ta baya. To faminhum zu haja, wasu malamai suka ce a'a, daban-daban ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba wa ma'abota buƙata ma lokaci, akwai wanda yake da buƙata ƙwaya ɗaya, wa minhum dhul hajatain, akwai mai buƙata guda biyu, wa minhum dhul hawaij, akwai da yake da buƙata da yawa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzo Allah sai ce to yanzu kai mai buƙata da yawa, zo in fara solving problem ɗinka, dan mewa ka ja bukatuwa, ka ja kaya sosai. Da haka zo a ɗebi, zo a ji bukatunka, a ɗeban maka naka, tunda kai naka matsalolin da yawa. An gane, kamar 1,000 da kai, shi kai neman 70,000. Yanzu mai dubu, idan mai 10,000 ya zo, idan mai dubu, a ga wani neman 10,000, wani yana neman 70. Yanzu kaga idan ka fara sauraron mai 70, mai 10 ba zai samu ba yi. To wasu malamai suka ce to shi yasa manzo Allah sai yake fara jin mai bukatu da yawa, yayi solving, dan kada mai buƙata kaɗan ya shiga yayi tsammanin zai kwashi abin manzo Allah dan shi ya zo da buƙata da yawa. Da haka Annabi sai to kai matsalolinka da yawa ne, to zo ka fara gaya mu. Kai naka fa, ce na bai kai nashi, to kai ma zo gaya mu. Kai fa ce a manzo Allah ina ƙwaya ɗin shi, zo kai ma ka gaya mu. Fa yatashagalu bihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shagaltu da masu buƙata, shine zauna da su wajen jin bukatunsu. Wa yashghaluhum fi ma yuslihuhum wal umma, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shagaltu wajen biya musu bukatunsu da kuma abin da zai inganta rayuwar al'umma. Min musa'alatihim anhu, game tambayoyi da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani roke shi Annabi ya bashi, wani roke shi Annabi ya bashi, wa ikhbarihim billadhi yanbaghi lahum. Wasu malamai suka ce wa an min musa'alatihim anhu, suka ce tambayoyi da sahabbai suke mishi game da abin da ya shafi addini da kuma abin da zai inganta rayuwar al'umma, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zauna da wayannan mutanen ya ji tambayoyinsu, di ya ansa musu, wa ikhbarihim billadhi yanbaghi lahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya gaggaya musu hukunce hukunce da abubuwa na yanayi, da abubuwa na rayuwa, da abubuwan da ya kamata su dinga kula da shi, da wanda ya kamata a ce sun dinga yau da gobe. Manzo Allah sai ya gaya musu ce kuma to kuma ku gaya wa ƴan baya, tunda ku kun ji a baki na, ku gaya ƴan baya. Wa yaqulu, manzo Allah bayan ya gaya wa wanda suke tare shi sai ya ce Liyuballigha ash-shahidu minkum al-ghaib. Duk wanda yanzu ya ji magana a bakina, ya saurari me na faɗa, ya ji nasihata, ya ji saƙonni na, to ya gaya wanda baya nan. Wa ablighuni hajata man la yastati'u iblagaha. Manzo Allah ya ce kuma sannan dukkan wanda yake da buƙata a wajena, yana so ya isar min amma bai da damar da zai zo isar min, kamar mata, kamar yara, kamar bayi, kamar marasa lafiya. Manzo Allah ya ce ku da kuke jin magana ta, ku fita ku gaya mutane, to su ma ku jiyo magana su, ku zo gaya min dan biya musu bukatun su. Dan Allah ba manzo Allah ba wai zai iya wannan aikin? Na ga baka sakonka, na gama, kuma in ce to duk wanda yake da buƙata a waje, mara lafiya yana kwance a asibiti, mace tana gida, bawa ba za a bar shi ya fita ba, yaro ƙarami, annabi sai duk ka je ka jiyo bukatun su, ka zo kai forwarding min in yi solving duka. Thabbata Allahu qadamaihi yawm al-qiyama. Annabi yake cewa fa innahu man ablaga sultanan hajata man la yastati'u iblagaha thabbata Allahu qadamaihi yawm al-qiyama. Mazala ya ce dukkan mutumin da ya kawo saƙon wanda ba zai iya zuwa wajen shugaba ba, kai ka ɗauko saƙon ka kawo, manzo Allah ya ce kai kuma akwai wata goma shi da Allah zai maka. Allah zai tabbatar da digadiganka a ranar kiyama. Manzo Allah ya ce ranar da digadigai suke zamewa su faɗa wuta saboda ka ɗauko buƙatar wani ka gaya wa shugaba ya biya masa buƙata, Allah zai tabbatar da digadiganka kan sa'i ba za su zame ba. Wala yuzkaru indahu illa dhalika wala yaqbalu min ahadin ghayrahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam la yuki indahu illa ma zukira mimma yanfa'uhum fi dinihim aw dunyahum. Kaidan manzo Allah shine babu wani wanda zai zauna a wajen manzon Allah face sai dai dinga ambatan abin da zai, wala yadhkuru indahu illa zalika. Babu wani wanda zai zauna a wajen manzon Allah ya dinga ɗauko labaran wasu ababen da ba su da amfani. Duk wanda zai zauna sai dai dinga ɗauko labarin abin da zai amfani da mutane a addini ko a rayuwa. Wannan shine zama a gaban manzon Allah. Ba a ɗauko labari, ba a ɗauko shirme, babu. Duk maganar ka za ta amfani, za ta amfanar. Wala yaqbalu min ahadin ghayruhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai yadda wani ya ɗauko wani magana daban in ba wannan bai kawo gaban sa. Yadkhuluna ruwadan, sahabbai suna shigowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tawaga tawaga, amma kuma manyan sahabbai suke fara shiga gabanin ƙanana, bayan nan daga nan bayan nan kuma ƙanana sai su biyo baya. Wala yaftariquna illa an dhawaqin, sahabbai ba sa son barin gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam face sai ka tarar da suna shauki, suna jin daɗin abin da suka ƙarar shi a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda zai bar manzo Allah yana bayin an dhawaqin da jin daɗi dan ya ƙaru da wasu abubuwa da ya ji a bakin manzon Allah wanda da bai sani ba. Wa yakhrujuna adillatan, suna fita waje daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da saƙonnin da su ma za su je su nusantar da wasu wajen bin Allah da yau Allah da'a. An samu riwayar ce cewa wa yakhrujuna adillatan, sabin suka tashi za su bar gaban manzon Allah, suna barin gaban manzon Allah jikinsu a mace, a kaskance, saboda yadda manzon Allah yake caza su da wa'azi. Amma wannan magana ta adilla malamai suka ce ruwaya ce mai rauni dan ta saba wa siyakin maganar. Da haka magana cewa ya kurjuna adilla, suna fita a matsayin su na masu nusantar da yan baya, shi yafi dacewa da siyakin maganar, ya'ani alal khair. Kaga suna nuna mutane alkhairin da suka ji a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam sai yake cewa qala fasaltu an makhrajihi, sai na tambaye shi game to yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake idan ya fito a gida, na ji in zai shiga gida, kaifa kana yasna'u fihi, ya manzo Allah yake yi? Qala sai ce kana Rasulullahi yakhzinu lisanahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai kiyaye harshen sa, duk abin da zai faɗa yana kula, illa fi ma ya'anihi, sai abin da ya shafe shi kadai yake magana, abin da bai shafe shi ba baya sa baki. Annabi fa wa yu'allifuhum wa la yunaffiruhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun abin da yake shine ya ga ya zai haɗa kan sahabbai su zama tsiya madaurin ki ɗaya, bai yin abin da zai tarwa sahabbansa ko ya kore su daga gare shi, ya dinga gaya musu ababen da za su dinga tayar musu hankali. Manzo Allah yana kawar da kai, yana musu afuwa, yana jan su a jiki, sai zamanto wannan ya zamanto wata hanya ce ta sun samu haɗin kai, ba su rarrabuwa. Wa yukrimu karima kulli qaumin wa yuwallihi alaihim. Duk lokacin da aka samu wani mutumi mai daraja a cikin wata kabila, kamar shugaba ya zo wajen manzon Allah, to Annabi zai girmama wannan shugaban kuma ya ƙara tabbatar da shi akan mulkinsa na mutanen da yake mulka. Dan ka gane cewa manzon Allah ba ya zo ya ƙwace maka mulki ba ne.
Annabi zai girmama ka. Yanzu makan hadisin Sa'ad ba, manzo Allah ce qumu li sai ku tashi ma shugabanku. Kaga manzo Allah yana cewa har yanzu dai shine shugaban Aus. Annabi yana tabbatar da shugabancin mutum kuma sai yana girmama masu mulki. Wa yuhadhdhirun nas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsoratar da mutane daga azabar Allah, sannan yana kwadaitar da su da yi wa Allah da'a. Wa yahtarisu minhum min ghairi an yatwiya an ahadin minhum bishrahu wa khuluquhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kuma yana zama mai kiyayewa a gare su ba tare da ya hana wani sakin fuskarsa ba da kuma kyawun ɗabi'unsa da halayensa ba. Wa yatafaqqadu ashabahu, duk lokacin da manzo Allah ya ga wani sahabi baya nan yana ganewa sai ce jama'a ina Abu Huraira, ina Usman, ina wani. Duk ran da sahabi baya nan Annabi sai ya tambaya. Wa yas'alun nasa amma fin nasi, Annabi kuma yakan tambayi sahabbai wai yaya yanayin mutane suke ne, shin ana zaluntar mara ƙarfi, shin ana cutar da mara ƙarfi, shin a gida mutane suna kula da matayensu, shin ana kaza. Manzo Allah yana tambayan sahabbai da suka shigo game da yaya ƴan waje suke, dan kaga su suka fi zama da mutane akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana tambayan ya yanayin mutane yake a waje. Wa yuhassinu alhasana wa yuqawihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka ce shi ai ya manzon Allah wani ai yayi abu kaza, wani ai ya aikata abu kaza, to manzo Allah sai ya karfafe shi. Sannan kuma manzo Allah ya ce to abin da yayi kyau, ya ƙara tabbatar da kyawun abin da wani aikata mai kyau din. Wa yuqabbihu alqabiha wa yuhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yakan munantar da abin da aka yi na sabon Allah mara kyau, kuma sannan ya wofintar da shi ya ce mutane su nisance shi. Mu'tadil amri ghayra mukhtalif. Annabi sallallahu alaihi wasallam a kore yaushe yana ƙoƙarin inganta da gyara al'amura ne, ba ya ringa rikita al'amura yana sassaɓa su ba. La yaghfalu makhafata an yaf'alu aw yamilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rafkana daga faɗakar da sahabbai da musu wa'azi da karantar da su. Me yasa? Makhafata an yaghfalu aw yamilu, dan gudun kada su rafkana ko kuma su kauce daga abin da ya daura su akai na kyawun ɗabi'u da kyawun halaye. Likulli halin indahu atat. Kowane abu da ka sani na ɗabi'a a wajen manzon Allah yana da tanadi. Da haka duk abin da ka zo wajen manzon Allah da shi, to zaka tare da tanadin da aka masa. La yukassiru anil haqqi wa la yujawizuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kankantar da gaskiya, kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce gona ya tabbatar da abu. Da haka manzo Allah ɗaukan ababai matsakaita, kenan matakin da ya kamata akan annabi zai kai ba zai yi baya ba kuma ba zai wuce inda aka ce tsaya ba. Alladhina yalunahu minan nasi khiyaruhum, wanda suke jibinta suke zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ne mutanen da suka fi kowa kirki. Zaka ji an ce Abubakar, Umar, Usman, Ali. Sai ka ji an ce manzon Allah ya ce mun tafi da Abubakar da Umar da Usman, mun shiga da Abubakar da Umar, mun zauna da Abubakar da Umar. Haka kullum wanda suke kiyo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane zababbu. Afdaluhum indahu a'ammuhum nasiha. Mafi daraja a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi wa mutane nasiha. Wa azamuhum indahu manzilatan ahsanuhum muwasatu wa mu'azat. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yafi daraja a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutumin da yafi kowa tausayi, yafi kowa sanin ya kamata da kuma halayen ƙwarai. Qala Hussein yake cewa fasaltuhu an majlisi, sai na tambayi babana Ali, to kuma yaya manzo Allah yake na zaune a majalisa? An yi magana akan shigan shi gida, Ali ya ba da labari, fitansa ya ba da labari, to in yana zaune fa? Ali sai ya ce kana Rasulullahi la yaqumu wa la yajlisu illa ala dhikrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tashi a waje kuma bai zama a waje face sai ya ambaci Allah. Alladhi yadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wannan ita ɗabi'an manzo Allah, a zaune ambatan Allah, in zai tashi ambatan Allah. Wa idan taha ila qaumin, idan manzo Allah ya zo wajen wasu tawagan mutane, jalasa haisu yantahi bihi majlisu, inda waje ya samu a nan manzo Allah yake zama, baya tsatsallakawa ya zo gaba. Wa ya'muru bidhalika, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine abin da yake umartar sahabbai ma da su kasance masu yi. Yu'ti kulla julasaihi bi nasibihi, dukkan wanda suke zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yana ba wa kowa haƙƙinsa na sakin fuska da karantarwa da fahimtarwa da abin da mutum yake buƙata, gwargwadon abin da kake gwargwadon abin da manzo Allah zai mu'amalance ka da shi. La yahsabu jalisahu anna Ahadan akrama alaihi minhu. Kowa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ji yake yafi kusanci da manzon Allah akan kowa. Yanzu idan misali sahabbai suna zaune, kowa a gaba annabi ji yake kamar ni ne fa a gaba. Wana ce shi ma ce ni ne fa a gaba. Shi yasa wani sahabi ya ce, ya manzon Allah, wa ka fi so? Yace Aisha. Aga ya ce a baya shi bayan ita fa a cikin maza sai ya ce Abubakar. Bayan haka fa ya ce Umar. Sai ya ce sai na yi shiru saboda kada a kai ni ƙarshe ƙarshe. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai kana sahabbai suna zaune, kowa ji yake cewa ya fi kusa da shi akan kowa, saboda yadda yake ba kowa kulawa. Wani ni abu kaza kaza nan ya aka ne, wani ni ya kaza kaza nan, kowa Annabi sallallahu alaihi wasallam involving ɗinsa a cikin activities. Man jalasahu, dukkan wanda ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw fawadahu, ko kuma ya zauna yayi magana ta shawara da manzon Allah, fi hajatin, cikin wata buƙata tashi, sabaru hatta yakuna huwal munsarif huwal munsaraf anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci gaba da zama. In ka zo kace manzo Allah ina da shawara, Annabi sai to ba matsala, me shawararka? Annabi zai zauna ya baka lokaci kai ta bayani, kai ta bayani, kai ta bayani, har sai ka gama gaba ɗaya, ka tashi ka tafi, sannan manzo Allah ya tashi. Ba kana gana ce kai tsan saura dakata, ya isa haka, tun ɗazu kana ta zuba bayani. Annabi baya yi. Zai barka sai ka gama bayanin ka gaba ɗaya, yana sauraron ka sallallahu alaihi wasallam. Wa man sa'alahu hajatan, dukkan wanda ya tambayi manzon Allah wata buƙata, lam yarudduhu illa biha, bazala ba zai bari ya kuma face ya biya masa wannan buƙatar tashi. Au bi maisuri min alqawl, ko kuma an bai da sai manzon Allah ya ce to kai haƙuri, yanzu dai babu, amma in zaka dan jiran an kawo sai in baka, idan kuma zaka tafi gida ka je ka dawo gobe, annabi shi zan ajiye maka, idan kuma ba a matsa kake ba, in kana gida ma zan aika maka. Ba wanda zai zo gaban manzo Allah annabi ya ce mishi a'a. Annabi sai ya ce to kai haƙuri, in akwai annabi zai ɗauka ya baka, in babu ya ce ka zauna, idan ba baya tsammani sai to ka je gida zan aika a kai maka. Kuma annabi ba zai manta ban aka kawo zai ajiye ma, in ka dawo zai baka. Qalwasi annas basduhu, mutane mazala ya yalwata wa mutane sakin fuskarsa, ya yalwata wa kowa sakin fuskarsa, ba wanda ya zaka ji yana cewa in manzo Allah ya gani fa ɓata rai yake, annabi baya haka. Wa khuluquhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yalwata wa mutane ɗabi'unsa, fasara lahum aban, haka yasa manzo Allah ya zamanto uba ga kowa, wasaru inda fil haqqi sawa, da haka suka zamanto wajen gaskiya, suka zamanto dukkan su bai ɗaya suke a wajen manzon Allah. Majlisahu, abu a lokacin da suke zaune a gaban shi, majlisu ilmin, majlisuhu majlisu ilmin, majlisin manzon Allah majlisin karantarwa ne, wa hilmin da kuma haƙuri, wa haya'in da kunya, wa amanatin da amana, wa sabrin da haƙuri. La turfa'u fihi al-aswat, a gaban manzo Allah ba a daga murya. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. In kana gaban manzo Allah ba za ka yi ihu ba, ba za ka daga murya ka sama ta manzon Allah ba. Wala tu'ban fihi, annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban shi la tu'ban fihi al-hurum, ba aibata mutumin da yake da daraja. Ba za ka zo gaban manzo Allah mutum mai daraja wadda haramtacce ne ka zubda masa ka zo gaban manzo Allah ka fara aibata shi, annabi baya yadda. Wala tutna falatatuhu muta'adilin, sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yaban wadda yake mai ɗabi'u munana a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi. Wasu malai suka ce ala tusha'u wala tuza, idan mutum ya yi wata ɗabi'a mara kyau ko ya yi wani abu mara kyau, to a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yadda a yada wannan laifin, annabi baya bari. Idan wani ya ɗan yi wani abun kunya, in ga gaban manzo Allah sai annabi ce a kai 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 bari bari. Manzo Allah ba a yadda a gaban shi ba za ka zo ka yada aibin wani, manzo Allah baya bari. Muta'adilin, dukkan sahabbai matakin su bai ɗaya ne a gaban manzon Allah. Bal kanu yatafadaluna fihi bittaqwa, wanda yafi daraja a wajen manzon Allah sallallahu alaihi shine wanda manzon Allah ya ga kowa kiyaye dokokin Allah. Mutawadi'in, in suna gaban manzon Allah zaka samu sahabbai masu tawali'u ne. Yuwaqqiruna fihi al-kabir, a majalisin manzon Allah ana girmama babba. Wa yarhamuna fihi as-saghir, ana jin kankarami. Ƙananan sahabbai suna girmama manyan sahabbai, manyan sahabbai suna jin ƙananan sahabbai. Wa yuthiruna dal hajati, sannan suna fifita ma'abucin buƙata, su ga sun daure sun biya masa bukatarsa. Wa yahfazuna al-gharib, sannan kuma suna kiyaye haƙƙin haqquhu wa ikramu li gharibati, suna kiyaye Wannan baƙo ne ya zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai su kula wajen bashi daraja saboda baƙo ne. Ko kuma idan mai tambaya ya zo, to sai su bashi dama ya tambaya saboda shi baƙo ne. Da haka idan baƙo ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sai su bashi dama shi da manzon Allah su tattauna sosai kamin ya koma. Ba su yadda ce to ai mu ne 'yan farkullin kullum, da haka sai an gama da mu za a ji naka. A'a, in dai sai ga baƙo ya zo, sai su bashi lokaci ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya biya buƙatarsa, ya gama uzurinsa, ya gama maganinsa gaba ɗaya, sannan ya koma garinsu. Allah ya ƙara mana san annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali.